Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan bindiga sun kai hari garin Kaduna sun kuma kashe shugaban Miyetti Allah. 'Yan bindiga sun hallaka shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna, Abubakar Abdullahi. Maharan sun kashe shugaban ƙungiyar ta MACBN bayan sun kai farmaki gidansa cikin dare tare da neman ya ba su miliyan 20. Kakakin ƙungiyar MACBN a jihar Kaduna, Ibrahim Bayero Zango, ya tabbatar da faruwar lamarin. Wasu 'yan bindiga sun kashe Abubakar Abdullahi, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna. Harin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Juma'a. Daraktan watsa labarai na ƙungiyar MACBN a jihar Kaduna, Ibrahim Bayero Zango, ya tabbatar da faruwar lamarin ga jaridar Punch. Sai dai kuma babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin jihar ko kuma 'yan sanda akan hakan. A cewar mai magana da yawun MACBAN, maharan sun afka gidan shugaban wanda aka fi sani da ɗan Bardan a garin Lere da misalin ƙarfe 1 na dare. Jaridar ta kuma rawaito cewa 'yan bindigan sun nemi ya ba su naira miliyan 20 daga gare shi kafin su ɗauke shi zuwa inda suka kashe shi akan babban hanyar Saminaka zuwa Mariri zuwa Zango. Ya ce da sanyin safiyar yau ɗaya daga cikin membobinmu ya kira don sanar da shugaban MACBAN reshen jihar cewa da misalin ƙarfe 1 na tsakar dare Juma'a wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari gidan shugaban MACBAN a ƙaramar hukumar Lere sannan sun kashe shi. Lokacin da suka isa gidan nasa da misalin ƙarfe 1 na dare, sun nemi ya ba su naira miliyan 20 domin zai tsira da ransa, amma ya ce musu ba shi da irin wannan kuɗin. Duk da ya samu damar haɗa musu 250,000 ga maharan, amma sai da suka kai shi bayan gari kan babban hanyar Saminaka zuwa Mariri zuwa Zango inda suka harbe shi har lahira. Kakakin MACBAN, yayin da yake Allah wadai da harin, ya yi kira da gwamnatin jihar da kuma hukumomin tsaro da su binciko harin don gano waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. Ya ƙara da cewa mun yi tar da wannan mummunan aiki kuma muna roƙon gwamnatin jihar da 'yan sanda da su binciko harin sosai tare da gano waɗanda suka aikata wannan laifi. Akwai buƙatar haka saboda Lere yana ɗaya daga cikin yankuna masu zaman lafiya, babu batun rikicin makiyaya da manoma, babu batun satar shanu a yankin, amma abin mamaki mutum kamar shugaban MACBAN aka kashe, babban mai goyon baya da kuma kawo zaman lafiya a Lere. Wannan yanayi ana iya kashe shi. Duka duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwar domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.